Ba. Wane ne zai riƙe tuta don ya kare mutuncin wannan firkar tashi wanda take akan bata? Kai ba za ka iya kare la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba. Kasuwanninku sun ƙwace, makarantunku sun ƙwace, 'ya'yanku sun ƙwace, maƙotanku sun ƙwace, abokanku sun ƙwace. Me ya rage muku? Me za ku yi? Tajammaru ka tajammurin nisa. Za ku zauna ne ana sa muku lalle kuna zaune a gida? Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum wa akharina min dunihim la ya'lamunahum Allahu ya'lamuhum. Kun tanadi, kun tanadi na bindiga da hujja, kun tanadi na majaujawa, kun tanadi na ɗan buga na hujja. Ku riƙe, ku yi karatu, ku koma islamiyya, ku tura yara garuruwa su je su karatu. Duk inda kuka san ana karanta hadisin manzon Allah, ku tura yaranku. Duk ga sanan a zaune, hadisin manzon Allah nawa suka haddace? Surori nawa suka haddace? Idan ka haɗu da Muhammadu Rasulullah gobe kiyama, da wani ido zaka ce ka kare mutuncin shi? Da wani ido zaka ce ka kare addininsa? Muna zaune muna bacci kullum sai zagin shugabanni, sun hana mu kaza, sun ba mu kaza, an tara fetur, ana nan ana sace maka imani, ana wa imanin ka garan bawul. Ka zo ba li ba la bare lale, an kwashe ma duniya, an ƙwace maka rayuka, an ƙwace maka imani. Menene amfanin haihuwarka? Menene amfanin zuwa duniyarka in ka je lahira baka da imani? Menene amfaninsa? To daga yau za mu yi fatu ɗan fatu dutsen ma. Wanda shirya ya shirya, idan baka shirya ba, da kai da munafiki tafiyar ku ɗaya, babu ruwanmu da kai. Za mu fara daga karan kanmu. Duk karatun nan da aka yi tun safe da muka rinka yi muku daga jiya zuwa yau zuwa waɗanda za a yi, dole mu tattara mu saka shi a memory card. Inda suke kaiwa ƙauye, mu ma za mu kai ƙauye. Inda ake zuwa gidan rediyo a zauna a karanta, mu ma za mu yi. Su fito da dala, mu fito da sterling pounds. Su fito da naira, mu fito da riyal. Su fito da kansu, mu fito da kanmu. Su fito da matansu, mu fito da matansu. Me zai gagare mu? Su zo mu mubahala. Udu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. In zan yi iktibasi, wa amwaluna wa amwalukum, ku fito da su a bara. Zama a gida ya ishe mu. Kullum mu ta yau sai dai labarin takaici, sun ƙwace can, sun gina makaranta a can, sun buɗe gidan rediyo a can. Kai ne kake yi, ni ne muke yi. Kan mu tashi daga wajen da mu tara kuɗi. Ni na sarauka na ba da naira 50,000 yanzu nan. Kowa ya fito da duk abin da yake da shi ya tara a nan wurin, a je gidan rediyo a program. Duk wanda karatuttukan da malamai suka yi, da wanda malamin da ya zo a nan ya sa gilashi da daddare yana duba takarda da kyau, yana ga muku hujjoji saboda ku ilmantu. Duk cikin mu wani bacci muke ji tun safe ake abu, takaici ya ishe mu. Kwana mu biyu na biyu kenan a garin mu, kwana muke da bakin ciki, muna wuni da bakin ciki a arewa. Muna zaune, ba zai taɓa yiwa ba. Ya kamata mu ɗauki mataki. Gidan rediyon da suke shiga suka gina nasu, mu ma mu shiga irin namu kafin Allah ya mallaka mana namu. Duk waɗannan shugabannin a shiga a ɗauko waɗannan duk sun yi, muna da muzakkirori da muke bincike a kansu muka wo duk ga su malam a ɗauka a bayar. Ga malam nan ya zo, ga su nan rijalus sunna, su shiga cikin gidan rediyo su karanta ɗaya bayan ɗaya, su rinka fassarawa, yana zuwa aqsal mashriqi wal maghrib. Shi ne mataki, ba magana ba ne a baki a zo a tara ku a yi ta ihu, ana ta magana, ana ta kabbara, in wata gida an manta, ba shi ba ne. Wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku zo ciki, ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun? Sai Allah ya ce ne kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun, ata'muruna an-nasa bil birr wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab. Wannan hujjoji ne a kanmu, kamar mun ɗauki wuka da muke cika wa kanmu. Mu ji tsoron Allah. Fa hal antum muntahun? Mun daina. Ya kamata mu ɗauki alƙawari da yau mun daina.